Kai mai kallo na, kai, Allah ya aje taimakonsa a inda ya ga dama. Allah ya aje tallafinsa a inda yake so. Allah ya aje rahamarsa a gurin da ya ga dama. Ko kai, ko mahaifinka, ko mamanka, ko yayanka, ko ƙaninka, ko abokinka, dole akwai wanda yake da wannan matsalar wadda zan faɗa yanzu. Abin da yasa nake magana da izza yau, saboda na san abin da zan ba da. Na rantse da wanda ya aiko Annabi Musa da Isa, ya aiko Annabi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ka gwada sai yayi. Ba ce mun kai in rantse maka ba, na baka confidence ne, dole sai yayi in ka gwada. Kuma so ɗaya ake sha. Shine maganin sanyi, ko na masifa ne, kowane irin kalar sanyi ne, in ka gwada sai yayi. Kuma bai da wahala sirrin, kowa ma ya san shi. Amma a saki sirrin a bayar, to nan fa aiki yake a gurin wasu rajalan. Mu kuma da Allah ya yassare mu wannan zuciyar, muna gode ma Allah. Haka Allah ya so ya raya mu, haka ya so ya gamu. Dan uwana, ba ɓata lokaci, ka je ka nemi filisko. In baka san filisko ba, ka tambayi wani, bai da wahala. Filisko ana ganin shi aikin banza. Dan Allah dan uwana, ka je ka ibi filisko, ka shanya ya bushe, ka daka. Idan ka daka ya zama gari, ka ɗebi ɗan kaɗan ka zuba a cokali, ka zuba ruwa ka sha. In dai sanyi ne a duniya, so ɗaya zaka sha, ba za ka ƙara ba in Allah ya yarda, alfarman manzon Allah. Sai dai in wata masifa ce a cikin jikinka, ba sanyi ba. Uwa uba a ce kayi kwana 7 kana sha. Kaga wannan fuskar da kake gani a gabanka, har ka mutu wallahi ba za ka manta da ita ba, sai ka riƙa mata addu'a. Da wanda yake fitsari yana jin zafi, da mai ganin farin ruwa, da wanda yake jin kamar ana tsira masa allura, da wanda yake zuwa yana fitsarin yana kai ma ƙasa gwatsu, da wanda ya je gurin taɓa-taɓan sai taɓo ma kansa wani ciwo wanda ya rasa gane kanshi, da wanda yake jin ana mai kullu-kullu a mara, da macen da gabanta ke wari, da wanda namijin da gaban shi ke yayyankewa kamar an sa riza, da wanda gaban nasa yake dunkulewa ya koma ɗan tsito ɗan ƙararrami. Kana fahimta? In dai matsala ce ta sanyi, albarkan Muhammadin Rasulullahi, daga nan an zo ƙarshe. Ka je ka jarraba wannan. Uwa uba a ce ka haɗa da sabon addu'a, la ilaha illallah. Idan sana'a ka ce ba da magani, taimaka ma al'umman manzon Allah, na baka wannan sirrin, ka je ka ɗauka ka ci gaba da badawa. Albarkan Muhammadin Rasulullahi, za ka zama mai kuɗi da wannan sirrin in Allah ya yarda. Za ka yi gadara sirrinka kafin ka ba mutum. Ni ba na jin ko nawa za ka ce mutum ya baka, matuƙar idan ka bashi wannan abin zai sami biyan buƙata ko zai warke, ai ba matsala ba ne. Amma matsalar mutum ya ɗau kuɗinsa ya ba da, ya sha wahala, kuma ya kasance bai warke ba. To shine zai ji shakka, a to yana jin tsoron gobe ma kai ya ƙara zuwa gurin wani neman magani ya kasance cewa bai warke ba. Kaga an yi ba a yi ba kenan. To wannan ne ke sa mutane ba sa ba da kuɗinsu. Amma in dai mutum ya san cewa in ya ba da kuɗinsa yana da yaƙini zai warke, wallahi zai baka ko nawa ne. So da haka ina muku fatan alkhairi. Duk wanda annabi ya isa da shi yake son manzon Allah, ya tura wannan sirrin ko ina duniya, ko ina al'umman manzon Allah ta ƙaru. Ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya, masoyin manzon Allah. Akwai namba na, mutane suna ta tambaya na namba na waye da na live jiya. So namba na akwai akan profile ɗina. In ka shiga cikin account ɗina akwai namba na, amma ba na kira, ba a kira na, ba aje mana, ba na aje namba na a cikin comment, ban ajewa. Da ka kira namba ta ringi, ba namba ta bace. Ba na cewa zan maka kuɗi, ba na cewa ka turo da kuɗi a ma aiki a za a sai turare, ba na cewa. Yauwa, idan ka tashi zaka ban kuɗin ka, zan ce ka kira ni video call. A time ɗin da ka kira ni, zaka tambaye ni wani abu a time ɗin, in baka amsa shi a time ɗin, ya tabbata ni ne. In ba haka ba, ni ba ne ba. Wanda zai cuce ka ba yinda ba zai iya ba dan ya ga ya kware ka. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya daɗa mana sansa, ya tashe mu a cikin masoyansa. Jama'ar manzon Allah, duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon ya tura ta al'umma ta ƙaru. Sannan a cikin gida ma ka yi ma 'yan uwanka, ka taimaka ma mahaifanka. Wani yana da matsalai amma tana gurin da ba zai iya faɗa ba, sai dai idan wanda baya jin kunya sani ya kamo bidiyon nan ya ce a tura masa. So da haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Kuma mutane suna tambaya ta time inda nake tarbar baki, ranar Litinin, ran Lahadi, ran Talata. Amma Litinin, Lahadi gaskiya na fi zama a gida sosai. In ka zo za ka same ni, ina cikin jihar Katsina, ina Local Government Jibiya.
In dai ka zo Jibiya, ko ɗan mashin ka nuna ma hotuna ka ce wannan nake nema, albarkar manzan Allah ya kawo ka gidana. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah. Sannan kuma wanda suke ƙarya da sunana, in ka je zai kai searching ɗin suna, za ka ga sunana da yawa a cikin TikTok, a Facebook, a ina ne. Ban san ana yi ba. Account ɗina ƙwaya ɗaya ne a TikTok, ƙwaya biyu kai a Facebook, guda ɗaya ne. Kuma duka inda ka je ka ga namba ta, akwai yara na, akwai waɗanda ban sani ba ma, na ga suna ɗaukar nambar tawa suna ɗorawa. Kun yi daidai, saboda me? In an ɗauki namba ta tawa aka ɗauka ai, kuma kuna ɗaukar sirka na kuna ɗora, kun ɗora namba na, haka Allah ya ce dama ai. Duk wanda ke neman dama mai wannan sirrikan, in ya ga namba zai ɗauka ni ne, to dama ni ɗin ne. Kaga wannan kun isar da saƙo na, kun yaɗa ma al'umman manzan Allah, sannan kuma abin da kuke so Allah ya baku, sannan kuma kuna samun lada. Amma mutumin da zai ɗauki hoto na ya sa a cikin TikTok, bayan ya sa a cikin TikTok ya zo ya ɗauko bidiyoyi na ya sa a ciki, ya rubuta sunana ba sunan shi ba, ya zo ya ɗauki namba waya sai ya sa, wannan mutumin ɗan damfara ne, munafiki ne. Kuma ko da ka manta na manta, Allah ba zai manta ba. Ma kana rabbuka nasiya. Za mu haɗu da Allah ni da kai. In barka da haƙƙina kaɗai, ya za ka yi da ni a gaban Allah? Ya za ka yi da ni a gaban Allah? Ka sa wani yana ganin laifina, wani ya zage ni, wani ya gana mai kuskure a rayuwa, wani yana can yana ganin na taɓa ƙwararsa a rayuwa, kuma ba ni ba ne ba. Su inda na gode ma Allah, kafin ka samu wanda duk da kuna ɓata min suna, kan ka samu wanda zai ce min wane ya ƙware ni so ɗaya, ka samu mutum 100,000 sun ce Allah ya ma wani albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Kaga wannan kada ya isa Allah nuna muku cewa shine fa'alin lima yaridu, kuma shine almisawwir. Kuma dukan mu Allah zai kashe mu, za mu tafi mu je mu tadda Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.